Kafin nan tambayoyi da aka turo. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malam, Allah ya ƙara maka daraja da nisan kwana, Allah ya ji kan magabata, amin. Malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin ɗan da mamarsa ta je gidansa sai ya ce ta bar masa gidansa, idan ta ƙi kuma zai haɗa ta da hukuma? Ni kuma sai na ce ai hukuma menene ba ta da, ba ita ce da aiki ba, ba ita ce da haƙƙi ba. Ka je ka gaya mata, ka je ka gaya ma masu me, ka je ka gaya musu ɗin. Sai zai je in bai taɓa kai Allah, ni ban gane wannan rubutun ba. To sai ya ce menene? Sai ya ce ni kuma sai na ce ai hukuma ba da ka take aiki ba, ka je ka gaya musu ɗin. Sai ya ce in ban fita ba zai fasa min kai. Sai na ce in ma ka zama ajalina, ai kai ne mai nemo mutane su yi min sutura. Sai na ce ni ba zan fita da daddare ba, ya bari sai gari ya waye. To tambaya ta a nan malam ita ce, shin ya a shari'a ya halatta na fita ɗin? Kuma ni ba na so na fita, Allah ya yi fushi da shi. Shi ne nake so malam ya yi masa nasiha akan haka. Na gode malam, Allah ya ƙara wa malam daraja da nisan kwana. Wato wannan mahaifiyar ce take ta turo tambayar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya shirye shi. Wannan sai dai a yi masa addu'a, Allah ya shirye shi, Allah ya shirye shi. Amma yana cikin haɗari ba kaɗan ba, yana cikin na?
Ba za a yi saurin hukunci ba sai an haɗa su an ji me ya jawo wannan.
A'a, wai inda ya faɗa dai a haka, Allah dai ya shirye shi. Ya kamata in zai iya yiwuwa ta zo da ɗan nata, sai a ga yadda za a yi masa wa'azi a sasanta tsakaninsu. Amma dai wato shi sha'anin iyaye, Allah Maɗaukakin sarki cewa ya fala ta kullahuma uffin, wato ko ka ce kash akan sun nemi ka yi ma ba za ka yi ba, ballantana ka kai ya zuwa ga irin wannan abu wanda yake ainihin shine al'uquq, in har ya tabbata haka yayi. Dan yana daga cikin kaba'ir, manya-manyan kaba'ir, uququl walidain, wato a saba ma iyaye da irin wannan saɓani. Allah ya shirye mu baki ɗaya. To ya ce wasu suna sallah sai ka ji suna tahiya kusan a fili, hakan ya dace? A'a, inda duk aka ce a asirta a asirta, ko musamman idan mutum yana sallah a matsayinsa na mamu, tare da shi akwai waɗansu a kusa da shi, ɗaga muryar da zai yi da jiyar da mamun da jiyar da wanda yake kusa da shi, wannan zai fitar da zai sanya shi ya cuɗanya ma ɗan uwansa nasa zikirin da yake yi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji sahabbai suna nafila a cikin masallaci suna ɗaukaka muryarsu, sai ya ce ayyuhan nas arbi'u ala anfusikum innakum la tad'una asamma wala ghaiba innakum tad'una sami'an basira. Yace ku saurara ma kawukanku, wato ku sassauta muryar taku, wanda kuke kira ba kurma ba ne, ba kuma wanda yake baya nan ba ne, kuna kiran wanda yake mai ji ne mai gani. Saboda haka kada mutum, wato komai na shari'an nan ya zo da hikima. Babu hikima ka rinka ɗaukaka muryarka a inda aka ce ka asirta. Sai dai idan wato galaba numfashin mutum ya yi, ko kuma wani lokaci a tasirantuwa da nau'i wato khushu'i a cikin sallah yakan sa ka ga harafi ya fito, ko har mutum ya ɗan faɗi waɗansu ayoyin, za ka ji irin wannan tana faruwa. To idan irin wannan ne ba ya yi ne da nufin cewar ya ɗaukaka murya da shi ba, to babu laifi. Amma in ya yi da niyyar ɗaukaka murya, to wannan niyyar da ya yi ba ta da wani ma'ana. Saboda haka wannan abun ba a son sa, tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana hatta a sallar nafila.
Wannan saɓanin liman a inda yake sallah a ɓoye, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan jiyar da sahabbai aya ko aya ɗaya ko waɗansu ayoyi ahyanan wani lokaci. To babu laifi akan wannan. Wani lokaci kuma kamar yadda Imamun Nawawi ya ambata, wannan jiyarwar nau'i biyu ne. Jiyarwar farko wanda yake yi qasdan domin mutane su san surar da yake karanta, domin mutane su san karatu yake ba shiru kawai yayi ba, kuma domin su san surar da ya karanta. Qasdi na biyu shine nufin girmama Allah, tasirantu, wato khushu'i yakan sa shi har ya furuci da wani ɓangaren ayoyi a cikin karatun nasa. To a cikin wannan idan mutum liman ne babu wannan zai zamanto sunna ne, koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan ya ce ko ka ji suna tasbihi na sujada ko na ruku'u a bayyane, hakan yana da asali? To kamar yadda muka ambata duk wannan ba shi da asali a idan mutum mamu ne a cikin sallah, sai dai in yana sallarsa shi shi kadai, idan yayi ne ta babin at-ta'zim, wato girmama Allah. To sai kuma wannan wanda aka turo, salam da fatan kuna lafiya, ya ibada, Allah ya karɓi ibadunmu, ga tambayoyin. To ai tambayoyin nasa da yawa, za a amsa wanda suka yi. So menene hukuncin yin zakka akan shares? Na taɓa yin bayani akan zakka akan shares. Zakka akan wato share ta kamfani da ka mallaka, za ka yi zakkar ne akan abin da yake ake juyawa na dukiyar, banda ɓangaren dukiyar da ya zamanto abin da babu zakka a kansa. Saboda haka sai ka yi lissafi daga bayanin kuɗin wannan kamfanin da kake da shares ɗin, wanne ne, wane ɓangare ne na jarin kamfanin da ya tafi wajen sayan gidaje, a wato ofisoshi da motoci da kayan aiki da sauran abubuwa wanda suke su babu zakka a kansu. To wannan sai ka cire shi ka ga kaso nawa ne a cikin 100. Idan rabi ne na kuɗin, rabi ne kuma kawai ake juyawa kenan, to wannan rabin da ake juyawa shine za ka fitar masa da zakka. Saboda haka share ɗinka sai ta zamanto rabinta ita ce za ka haɗa da abin da aka baka na riba, dividend, sai ka haɗa da ƙimar share ɗin, ƙimar a ran da za ka fitar da zakkar. Idan ƙimarta a kowace share ƙimarta ₦10 ce, kuma kana da share 1000, to kaga kana da naira, wato kana da share miliyan, kowace 10,000, kana da share miliyan 10. Da ribar da aka baka in ta kai 100,000, ka hada da 100,000 da sauran kuɗaɗe, sai ka fitar musu da zakka. Afwan, za ka ɗauki wato rabin ƙimar. In kana da ƙimar share ɗin miliyan 10, to tun da rabi ne wanda ake juyawa, rabin sai ya zamanto miliyan 5, sai ka hada da ribar da aka baka 100,000 da kuɗaɗen da suke hannunka, su za ka fitar ma da zakka. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan ya ce tun da farashin share yana hawa yana sauka, idan akwai zakka akan shares, akan farashin da aka siya za a fitar da zakkar ko farashin kasuwa? Ai na faɗa maka daga farashin ta a ran da za ka fitar da zakkar, domin shine kimarta, domin shine ya shigar da hatta juya ta da aka yi har ta zamanto abin da ta zamanto. A cikin makusanta na jini, suwaye suka cancanci zakka? Duk wanda yake ciyar da shi bai hau kanka ba ya cancanci zakka. Waɗanda ciyar da su ya hau kanka shine matarka ta aure da 'ya'yanka waɗanda suke ba su balaga ba, ƙanana wanda ba su balaga ba, maza da mata, da 'ya'yanka mata waɗanda suke a gidanka ba su tare a gidan mijinsu ba, ko aka sake su suka dawo gidanka. Waɗannan 'ya'yan ciyar da su ya hau kanka, don haka ba za ka ba su zakka ba. Haka zalika iyayenka idan sun sifantu da sifar talauci, mahaifi da mahaifiya da kuma matar mahaifi, ita mata idan shi ma mahaifin ya sifantu da sifar talauci, to matarsa ciyar da ita yana, shi da matarsa ciyar da ita yana kanka, ba za ka ba su zakka ba. Domin zakkar ba za ta hau kanka ba sai ka biya musu buƙata, sai ka gama biya musu. Idan a cikin biya musu bukatunsu, kuɗin gidansu, kuɗin abincin da za ka sai musu, kuɗin asibitinsu, da ka tashi duk kabatar da waɗannan dukiyoyin, abin da ya saura bai kai nisabi ba, zakka ta faɗa a kanka. Don waɗannan wajibi ne ka ciyar da su. Don haka babu hikima a ce sai ka ba su zakka, domin zakka ana ba da ita ga wanda yake mabukaci ne. To yayin da suka, kamar ka ba ma kanka ne zakka, dan ba zai yiwu ba ka ba ma kanka zakka, tunda ba za ka samu zakka, ba za ta hau kanka ba sai ka zamanto wato mawadaci.
In kuma ka ce za ka ba ma kanka zakka, sai ka zamanto mabukaci. To ta za a yi ka zamanto mawadaci ko mabukaci a lokaci ɗaya? Haka zalika iyayenka, ba za ka ba su zakka ba sai sun zamanto mabukata. To ba za su zamanto mabukata ba bayan kai mawadaci ne. Su mawadata ne da wadatarka. In ka wadatar da su, still ka zamanto kai mawadaci ne, to sai ka fitar da zakka. Don haka ba a ba ma iyaye zakka. Wannan shine kaulin jamahir ahlil ilm. To daga cikin yan uwa wanda zaka ba su zakka su ne waɗanda ba wannan ba, kamar 'ya'yanka maza waɗanda suke sun yi aure ko kuma sun balaga, sun fita daga tasarrufinka, sun zamanto independent, sun zamanto 'yan independent. To duk wanda ya zamanto irin wannan, zaka ba shi zakka in ya sifantu da sifar talauci. Haka zalika 'yarka wadda take tana gidan mijinta amma suna cikin talauci, mijinta ba shi da shi, za ka iya ba su zakka, tunda ciyar da ita bai hau kanka ba, yana kan mijinta. To haka zalika sauran 'yan uwanka in banda waɗannan wanda muka ambata. Saboda haka su ma 'ya'ya ana ba su zakka a cikin wannan hali guda biyu da na ambata. Ɗa namiji wanda yake ya balaga, ya zamanto mai haƙƙin kansa yana kansa, ciyar da shi ba wajibi ba ne akan ubansa. Idan ya sifanti da sifar talauci, za ka iya ba shi zakka. ‘Yarka mace wadda take gidan mijinta, in ta sifantu da sifar talauci saboda mijinta ba shi da wadata, to ita ma za ka iya ba ta zakka. To sai kuma sauran 'yan uwa shaƙiƙai, 'yan uwa na jini, shaƙiƙai, li'abbai, li'ummai, 'yan uwan uba, 'yan uwan uwa, duk waɗannan za ka ba su zakka. Hatta miji, miji shi ma matarsa za ta ba shi zakka, yana daga cikin 'yan uwa da ake ba shi zakka, da ake ba su zakka. Mace za ta ba mijinta zakka da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na hadisin Abdullahi bin Mas'ud da matarsa Zainab, matar Abdullahi bin Mas'ud, ta ba shi daga zakkar da ta fitar. Saboda haka wannan ya nuna miji, domin ai shi miji matarsa ba dole ne ta ciyar da shi ba, matarsa ba wajibi ne ta ciyar da shi ba. In ba shi da shi dole, ita kuma tana da shi, nata nata ne, shi zai je ya nemo ya ciyar da ita. Saboda haka in ta tashi fitar da zakka za ta iya bashi. To idan daga baya waɗansu za su iya cewa to me hikimar ta bashi zakkar sannan kuma ya dawo ya ciyar da ita, kaga zakkar ta dawo kenan. Kuma ka'idar fiqhu shine ma dakhala wa kharaj fa huwa laghun, abin da ya fita ya shiga to ya sashe ne. Sai a ce a'a, wannan da ya fita ya fita a matsayin zakka ne, da ya dawo ya dawo a matsayin nafaka wajiba. Saboda haka za ta ci hani'an mari'an halak malak ɗinta. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne baya cin sadaka, da aka ba ma Barira sadaka, aka ana bararraka naman, ya ce wannan naman fa, aka ce sadaka aka ba ma Barira, ya ce to ku kaddamar da shi a gare mu. Sai aka ce ai sadaka ce ya Rasulullah, ya ce hiya laha sadaqa wa lana hadiya, gare ta sadaka ne, mu kuma hadiya ce. Saboda haka wannan yana daga cikin abin fiqhu da ake lura da shi, wato a lura da asalin abu da yayin da ya fita in ya sake dawowar, idan sifarsa ta canza yayin da ya dawo, to nan sai ya zamanto halal. Wato kamar dukiyar haram ce, mutum shi akan kansa haramun ce, amma in ya bama wani wannan ta zamanto halal a gare shi. Kuɗin riba haramun ne ka ci, amma in ka bayar da shi ga wani wanda yake shi ba shi da alaƙa da wannan, to wannan dukiya ta halatta a gare shi. Yasa aka ce haram la ya ta'adda zimmataini, baya ƙetare nauyi, baya zamanto ya haɗa nauyi sama da ɗaya a kansa. Nauyin yana kan wanda ya ci haram ɗin, amma wani wanda ya samu wannan dukiyar ba za ta zamanto haramun a gare shi ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Yara balagaggu da suke ƙarƙashin mutum yana ciyar da su amma sun balaga, su ma za a iya ba su zakka?
Yara balagaggu da suke ƙarƙashin mutum yana ciyar da su kuma sun balaga, su ma za a iya ba su zakka. Za a iya ba su zakka duk da yake yana ciyar da su, ciyarwar da yake musu ta fuskar istihbabi ne, ba dole ba ne ya ciyar da su. Saboda haka in ya fitar da zakka ya ba su domin ya ce lakum dinukum waliya din, ku tafi na sallame ku, to babu laifi ya musu haka. Zai iya ba su daga cikin zakkarsa tun da ciyar da su bai zamanto wajibi a kansa ba. Wallahu ta'ala a'lam. To sai to bar dai mu gaggauta din da duk zancen zakka ne. Akwai lokaci ko? To shikenan, dan ba ta hanyar ka tambayar ta fito ba ko? To sai Allah ya kai mu gobe sai a cika masa tambayoyin nasa guda huɗu insha Allah. Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.